الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، ينقوى، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا تقوسني قوة الرجب، hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda i daidai da 30 ga watan 1 shekara 2023, a wannan masallaci na wato a wannan masallaci na Ubaida, Abu Ubaida, wannan masallaci da ya fi shahara da masallacin Malam Khamis Al-Misri da ke nan bypass, inda muke gabatar da karatu cikin littafin Ashi'a al-Isne a Shari'a wa Tahariful Qur'an. Wanda suke biye da mu, idan akwai littafi a hannunsu, wannan shine majalisi na 16. An fahimta yi? Majalisi na nawa? Na 16. To idan ana tare da mu, za a ga cewa a shafi na 49 daidai, inda muka fara karanto a ƙawalu ulama shi'a ta dullu ala anna munkiri wilayata ko anna munkiri wilayata ahadil a'imma al-ithni ashariya kafir. Yadda da shi ba. To a wajen ɗan shi'a, ko ka yadda ko baka yadda ba, ko ka sani ko baka sani ba, to kai arne ne, kafiri ne. Haka suke maka ainihin wato mu'amala. Shi yasa na faɗa a baya, na ce duk abin da zaka wargaza a cikin aƙidun shi'a, in baka wargaza wannan maganin imamancin ba, to baka yi komai ba. Duk wani bala'i da ka sani, to daga nan akan wannan aƙida ne suka gina shi wannan matsala ɗin. To shine malam ya kawo malami na ɗaya, Ibnu Babu Wahi Alƙummi, a cikin littafinsa wato Al-Itiqadatu, wanda shi Saduk ya faɗa. To shine ya ƙara cewa wa qala al-Qummi, Qummi ya faɗa. Mun ce Qummi ya rubuta tafsiri, shine wanda ya fara rubuta tafsirin farko a duniyar Shi'a. Malami ne da ya rasu hijira 300 da wani abu. Ya ce famanid da al'imamata, don mutumin da ya da'awar imamanci bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa laysa bi imamin, kuma shi ba imamun ba ne, to fa huwa zalimul mal'un. Suka ce azzalimi ne, tsinanne ne. An fahimta yi? Saboda haka a gurinsu sai na Abakar yayi da'awar imamanci, yayi da'awar shugaba ne bayan annabi, bai cancanta ba. Don haka fa huwa zalimul mal'un, Abubakar azzalimi ne, la'ananne ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ko sun faɗa maka ko ba su faɗa maka ba, wannan ita ce aqidar su akan sayyidina Abubakar. Wa man wada al imamata, wanda kuma ya ɗora imamancin fi gairi ahliha, a wajen waɗanda ba su ba ne ma abutanta. Yanzu kai ba ka yarda cewa Abubakar khalifa ba ne bayan annabi? To ka ɗora imamanci a inda ba maudu'insa ba, to fa huwa zalimun mal'unun, kai ma azzalimi ne, tsinanne ne. Saboda haka da shi sayyidina Abubakar din da Sayyidina Umar wa man kana ala shakilatihim, su tsinannu ne, kai ma da kake kan tabarkin su tsinanne ne. Wa qala annabi sallallahu alaihi wa sallama, suka ce wai hadishi daga littafin yan Shi'a, hadishi suka ce wai annabi ya ce man jahada aliyan imamatahu, duk mutumin da ya musa imamancin Sayyidina Ali min ba'adi, bayana, fa inna ma jahada nubuwati, to ya daidai yake da wanda ya musanta annabtar manzon Allah. Yanda Allah, in mutum bai da annabtar annabi ba, akwai shakka gurin kafircinsa? To wanda aka ce ya musanta abin da yake daidai yake da musanta annabcin annabi, shi ma ya kamata a yi shakka gurin kafircinsa? Kenan kaga da ni da kai da duk wanda bai yadda ba a duniya, yadda ba a shakkar wanda ya musanta Manzancin annabi kafiri ne, to bai kamata a yi shakka wanda ya masa imamancin nan kafircin shi ba, in dai a Shi'a ne. Suka ce wa man jahada nubuwati, wanda ya musanta annabta ta, faqad jahada rububiyyatahu, to daidai wanda yake da wanda ya musanta rububiyya ta Allah subhanahu wata'ala. Wanda mun san cewa rububiyya shine samar da abu da samar da buƙatarsa da kuma ɗaukan nauyin kulawa da shi, ko kuwa ba shi ba ne rabbu? Rabbus samawati wal ardi wama bainahuma fa'buduhu wastabir li ibadatihi hal ta'lamu lahu samiya. Da haka su ma kansu yan Shi'a suna da nasu takasimi na tauhidi fa, su ya mafi gida huɗu kashe-kashen tauhidin. Kamar yadda ko ga na faɗa, na ce muku duk mutumin da ya ce maka a duniya Shekul Islam bin Taimiyya shi ifara kasa tauhidi gida uku, ko dai bakin azzalimi ko bakin jahili. Ƙwarai, ai na kawo littafi a wasu karatuttuka, na ce kafin Ibnu Taimiyya a haifi baban shi ma ba shi ba, kafin Ibnu Taimiyya a haifi baban shi akwai aƙidar Asha'ira a duniya. Asha'ira su suka fara kasa tauhidi gida uku kafin Ibnu Taymiyya ya zo ya kasa. Saboda haka duk wanda ya zo ya ce maka wai Ibnu Taymiyya shi ya fara kasa tauhidi gida uku, ka kasa shi ɗayan biyu, in ma bakin azzalimi ko bakin jahili. Sannan abin da ke nuna ko da ya zamanto ya san ba Ibnu Taymiyya ba ne ya fara, yake shi ya fara, ko kuma ya zamanto to yanzu in yana da'awar addini ne, to gidansa ma na Asha'ira bai sani ba, ta yadda bai san su suka fara kasa tauhidi kafin Ibnu Taymiyya ya kasa ba. Saboda haka su ma Asha'ira a gurin su tauhidi sun kasa shi gida uku ne. Na yi bayani a wasu munasababin tare da littafi da komai da shafin littafin cewa su suka fara. To kaga sun yarda da cewa akwai rububiyya ko kuma rububiyyar nan a cikin hadisi. Wa qala as-Sadiq, sun ce wai Jafaru Sadiq ya ce man shakka fi kufri a ada'ina, duk mutumin da ya shakka akan kafircin makiyanmu, wa zalimina lana, da wanda izalince mu, fa huwa kafirun, kai ma kafiri ne. Haka suka faɗa, suka ce al-Imamu Jafaru Sadiq ya ainihin wato faɗa ta bakin ƙala rawi, ya ce Allah ya tsine wanda yawa annabi ƙarya. To wannan maganan tana cikin Biharul Anwar na Majalisi, mujalladi na 27, shafi na 62, a ne wannan magana. Wa haka da Ibn al-Mutahhar al-Hilli, haka nan Ibn Mutahhar al-Hilli wanda Ibn Taymiyya yi masa raddi ya rubuta Min Hadis Sunnatun Nabawiyya a kai shi. Lokaci ɗaya, zamani ɗaya suka shi wannan malamin da Ibn Taymiyya ya rubuta Minhajul Karama fi Fiqhil Imama, Ibn Taymiyya ya ɗauka shine yi masa raddi da wato Minhajus Sunnatun Nabawiyya. Yace yu'addu, ana ƙirga, man lam yu'min bi a'immatihim, duk wanda bai imani da waɗannan imaman nasu guda 12 ba, ashaddu sharran min al-yahudi wan nasara, ya fi tsananin sharri akan ba yahude dawa da nasara. Shi yasa zaka ga yadda suke matsa ma ahli sunna a duniya, wallahi ba sa matsa ma ba yahude ko kirista. Yanzu ba kana ganin su ba suna zuwa ina? Coci, suna mu'amala da kiristoci. Duk magana yanzu za a yi jihadi, za a kafa daular musulunci, ba ya dawo labarin gizo da koki ba. Haka suke faɗa. Yahudawa tare da munin su, Allah ne ya faɗa a Ƙur'ani: qul hal unabbiukum bi sharrin min dalika masubatan inda Allah man la'anahu Allah, wanda Allah ya tsine masa, wa gadiba alaihi wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazira wa abada tagut. Allah sai ce ulaika sharrun makanan wa adallu an sawa'is sabil. Wayannan su ne mafi sharrin mutane. To sai kuma wani ya zo ya ce a'a, wayannan su ne. Qala, yake cewa al-imamatu lutfun am, shi imama tausayin Allah ne ga mamme, wan nubuwatu lutfun khas, ita kuma annabta tausayin Allah ne ke bantacce. Li'imkanu khuluwiz zamani, saboda zai yi a samu zamani min nabiyin hayyin, a ce babu wani annabi da yake da rai. Yanzu da zamanin nan da muke ciki akwai annabin da yake da rai? Kun ga babu ku? Shi yasa ko manzon Allah ai da Allah ya aiko shi, Allah sai ya ce ya Ahlul kitabi, ya ko Ahlul kitabi, sai ya ce qad ja'akum rasuluna, ga manzon mu nan ya zo muku, yubayyinu lakum, yana muku bayani, ala fataratin min ar-rusuli, Akan fatara kamfa da yankewar manzanni na Allah. An taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir, Allah ce faqad ja'akum bashirun wa nadhirun wallahu ala kulli shay'in qadir. Sai suka ce min nabiyyin hayyin bi khilafil imam, sabanin imam. Su a itiqadin su har yanzu akwai imami, wa inna ma kawai ya gudu ya shiga kogo tun hijira na 200 da wani abu, har yanzu yana cikin kogon tsoro yake ji ya ki fitowa, amma dai akwai imamin yana nan, an gane. Wa inkarin lutful am, suka ce to inkarin wannan abin da Allah yake sanya a matsayin tausayi ga mamme na imamanci sharrun min inkarin lutful khas, ya ma fi shari akan kai inkarin annabta. Ma'ana gara ka ce ka musanta annabta da ka musanta imamanci a gurin yan shi'a. Wannan maganar Ibn Mutahhar al-Hilli yayi ta a cikin al-alfai a shafi na ainihin wato shaku mu'assasatul alami suka buga. To wa qala alimuhum ni'matullahi al-jazairi, wanda ya faɗa a cikin al-anwarun nu'maniya mujalladi na 2 shafi na 278, yace inna lam nastami ma'ahum ay ahli sunnati, ba za mu taɓa haɗuwa da su ba, su ne ahli sunna ala ilahi, ba za mu haɗu da ahli sunna akan Allah ɗaya ba, wala ala nabiyin ko mu haɗu da su akan annabi ɗaya, wala ala imamin ko mu haɗu da su akan shugaba ɗaya. Wadalika yace abin da ya faru annahum yaquluna, saboda su ahli sunna suna cewa inna rabbahum, lalle ubangijinsu huwa alladhi kana Muhammadun sallallahu alaihi wa sallama nabiyahu wa khalifatahu ba'dahu Abubakar, shine wanda ya kasance annabi Muhammad annabin wannan Allah da Allah ya aiko shi, to khalifan wannan annabin shine Abubakar. Sai ya ce wa nahnu la naqulu bi hadha rabb, to in dai wannan Allah da ya aiko annabi khalifan wannan annabin shine Abubakar, to wannan Allah ba mu yadda da shi ba. Sannan wala bi dhalika annabi, sannan shi ma annabin da za a ce Abubakar ne khalifansa ba mu yadda da annabin ba. Bal naqulu, muna cewa inna rabbal ladhi, lalle ubangijin da khalifata nabihi Abubakarin, wato khalifan annabinsa shine Abubakar, laysa rabbuna wala dhalika annabiyyu nabiyuna, ba Ubangijinmu ba ne wannan annabin ma ba annabinmu ba ne. Wannan maganar da ya faɗa kenan. Mufid a cikin littafinsa shi ma Almasail da kuma ya ɗauko daga Biharul Anwar a mujalladi na 23 shafi na 391 cewa ittafaqatil imamiyya, yan shi'a imamiyya sun haɗu ala anna man ankara imamata ahadin min al-a'imma, akan duk mutumin da ya musanta ɗaya daga cikin imaman nan guda 12, wajaha da ya musa ma aujabahu Allah ta'ala lahu min fardi ta'a, ya musanta abinda Allah ya ɗora masa na wajibi ne da'a, suka ce fa huwa kafirun dalun mustahiqqun lil khulud fin nari, kafiri ne, batacce ne, sannan ya cancanta in an je lahira sai ya shiga wuta. Da ya ƙara yin wata maganan ya ce wa ƙala ittafaqatil imamiyya, in shi'a imamiyya sun haɗu ala anna ashabal bid'a, akan yan bid'a. Ka duba waɗan shi'a nake cewa ɗan bid'a, kulluhum kuffarun ko kulluhum kuffarun, dukkan su kafare ne. Wa anna alal imam, kuma idan akwai imami wajibi ne gare shi an yastatibahum, ya nemi su dawo su tuba inda tamakkuni, lokacin da ya samu dama, ba'da da'awati lahum, bayan ya kira su, wa iqamatul bayyinati alaihim, da kuma tsayar da hujja a kansu. Fa in tabu, idan sun yi mai sun tuba, min bida'ihim, daga bid'arsu, wa saru ila sawabi, suka kasance zuwa ga daidai, shikenan. Wa illa, in ba haka ba, qatalahum, ya kashe su, liraddatihim anil imani, saboda sun yi ridda sun bar imani da addinin musulunci. Wa anna man mata minhum ala dhalika fa huwa min ahli nari, kuma duk wanda ya mutu a cikin su akan wannan to yana cikin yan wuta. Ta yaya za a yi muna karanta irin wannan a littattafan shi'a, a ce kuma wai wani ya zo a cikin waɗannan mutanen ya rena mana hankali? Wallahi kakkata kuskura ka yadda duk wanda ya faɗa maka ya ce wai ɗan shi'a na kallon ka a matsayin a To yanzu ba mun je mun ɗauko wa mutane rauda ba inda annabi yake kwance. Ai kullum muna faɗa mu ce faɗi hannun wa ka karɓi musulunci. Wayannan fa hannun annabi suka karɓa, suka rayu shekara 13 da shi a Makka. Aka taho Madina suka rayu shekara 10, suka samu alfarmar inda yake da alaƙa da aljanna a duniya aka rufe su, sai aka ce ba a yadda da musuluncinsu ba. Kai wani irin sakare ne, wani irin gaɓo ne, wani irin dolo ne wanda ya ƙi yadda da musuluncin wancan yadda da naka? Eh, har abada ba zai yadda da naka ba. So in ana maganan musulunci ana maganan yan shi a wata magana ce ta daban. Da yasa na ce duk duniya ba mahalukin da ya isa ya kira wani taro. In ka kira da ka kira yan shi a sai dai watakila a yi magana ta zama guri ɗaya. In Allah ya haɗa ka da su a matsayin lalura, kamar yadda ana iya kiran taro a kira wanda ba musulmi ba, za a yi wata magana ta maslaha, amma ba dai maganan addini ba. Shi yasa za ka ga ai Bahaushe ya ce ko kura ta san gidan mai babban sanda. In ma za a irin wannan renin wayan an san wayanda ake gayyata. Mu ba a gayyata mu, ba a aiko mana da goron gayyata. Wa qala shaykhuhum Tusi, Tusi ya faɗa, mutum ya duba unzur al-Majlisi da kuma al-Bihar na Majlisi, mujalladi na 7 na 8, shafi na 360 da ainihin wato 8. Ga abin da Dusi yake faɗa, me yake cewa? Yana cewa wa daf'ul imama, tun kuɗe imamancin nan ka ƙiyada da shi kufurin kafirci ne, kama anna daf'an nubuwati kufurun, kamar da tun kuɗe annabta ka ƙiyada da shi kafirci ne. A yanzu kamar yadda shiga musulunci yana buƙatar abu biyu ko? La ilaha illallah muhammadun. Inda zaka ce la ilaha illallah baka yadda da muhammadun rasulullah, musulunci yayi? Bai yi ba ko? To yanzu a gurin su gashi kana ganin yana cewa wa daf'ul imamati kufurun kama anna daf'an nubuwati kufurun li'anna al-jahala bihima ala haddin wahidin, domin ka jahilce su to duk tafiyar suwa ɗaya ne. Ina fata an fahimta. Haka ya faɗa. Ya na wutan larawa ne to ko ba mai ne? To Allah ya sa dai ya mana alƙawari mu ƙarasa karatun nan. Wa qala al-Majlisi, Majlisi yake faɗa cewa wa qad waradat akhbarun mutawatiratun, hadisi sun zo mutawatirai, annahu la yuqbalu amalun min al-a'mali, ba za a karɓi wani aiki daga cikin ayyuka ba illa bil walaya, sai da wilaya. Wannan shi ma yana cikin Biharul Anwar a mujalladi na 8 shafi na 360 da ainihin wato 9. Sai malam ya ce hadha ra'ayu Shi'a, wannan shine ra'ayin Shi'a in kana karanta littattafan su, fi man ankara imamata a'immatihim al-ithni ashara, cikin ra'ayin wanda yi inkarin wannan imamancin. Sai ya ce wa man arada al-mazida, a ƙasa gashi nan, idan kana son ƙari litakfiri Shi'a, ga kafirtawar da 'yan Shi'a ke yi, limunkiril a'imma al-isni ashara, ga wanda ya yi inkarin wannan imamanci na mutum 12, yuraji kitab, ka koma ka karanta littafin Haƙiƙatu Shi'a na Abdullahi Musali, za ka ga wannan maganganun da yake faɗa. Wannan shine abin da 'yan Shi'a suka ƙudurce dangane da wannan wato muguwar aƙida wacce ta shigo cikin addinin musulunci. To shine malam yake cewa ba da hada, bayan wannan, tasa'alu Shi'a, ka tambayi 'yan Shi'a, kai mai sauraron karatu, limada lam tuzkar alwilayatu fil Qur'an? Ita wannan imamancin tare da wanda yi musanta ta, sharrinsa ya wanda ya musanta annabta, dan mai ba abance ta ba fil Qur'ani, a cikin Qur'ani, birragmi min ahammiyatiha al'azima, tare da muhimmancin da take da shi babba a gurin su. Limadha tuzkaru as-salatu waz-zakatu? Dan me aka ambaci sallah da zakka wa ghayruha huma da waninsu min arkanil Islam? Za su kawo maka shi ba za su yi ai ba ambaci tafsilin sallah ba. Sai mu ce maka ambatan tafsilin abu a hadisi daban, amma usul ɗinsa kuma dole a same shi daga wa? Ƙur'ani. In annabi ya yi sallah a aikace, hadisi ya ce ga yadda ake yin ta, amma usul na sallar an same shi a Ƙur'ani ko ba samu ba? To dole ne usul na kowace aƙida ya zama to yana da tushe daga wa? Daga littafin Allah, kafin hadisi bayanin cewa ga abin da Allah subhanahu wata'ala ɗin yake nufi a Ƙur'ani.
Sai yake cewa fil Qur'ani wala tuzkaru walaya, amma ba ambatan walaya. Falamma waqata hadhihi al mushkila, lokacin da wannan mushkilar ta auku, laja'u ila al qawli, to wannan sai ya matsa wa 'yan Shi'a suka kai zuwa ga ila al qawli, zuwa ga zance bi anna al Qur'ana muharrafun, cewa al Qur'ani to tunda kaga ba ambaci walayan nan ba, to jirkita shi akai. Shi yasa an ka lalle kayan aya 6000 da yan kai zaka ga ba zaka ga wannan wilayar ba. Mugayyarun fihi, an canja. Hudifa minhu ayatun kathira, suka ce an shafa ayoyi da yawa. Wa usqita minhu kalimatun ghairu qalila, an cire wasu kalmomi ba ma kaɗan ba. Suka ce hazafaha ajallus sahaba, kuma mafi girman sahabbai su suka cire. Wa akabirul ummatul islamiyya, mafi girma daga cikin al'ummar nan ta musulunci, hikidan ala Ali, wai saboda kin Sayyidina Ali da suke yasa aka cire sunansa da wilayan nan duk aka cire a Qur'ani, shi yasa baka gani. Wa inadan li auladihi, saboda kuma kin ƴaƴan Sayyidina Ali. Wa tadyi'an, saboda wulakantarwa da tozartawa, li turasi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, ga gadan da annabi ya bari. Thumma zawwaru, wato sannan suka kirkiro ƙarya, fi kutubihim, a cikin littattafan su, ruwayatun makzuba, ruwayoyi na ƙarya, ala Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama wa ala Aliyin wa ala ali baitihi alaihi wasallam. Suka yi wa Sayyidina Ali ƙarya, suka yi wa mutanen gidan manzon Allah wanda suke da alaka da Sayyidina Ali ƙarya, duk suka jingina. Amsilatul lidhalika, misali akan wannan. Fa masalan yarwi Muhammad bin Yaqub al-Kulaini an Jabir an Abi Jafar alaihi salam qala, ya ce qultu lahu, nati masa, lima summiya Ali bin Abi Talib amirul mu'minina? Dan me aka kira Sayyidina Ali aka ce masa amirul mu'minina? Qala, sai ce sammahu Allah, ai Allah subhanahu wata'ala ne ya ambace shi da haka. Zai ce wa hakaza a anzala fi kitabihi, haka Allah ya saukar a littafinsa, wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum. Wa idh akhadha rabbuka min bani adama, ka tuna lokacin da Allah ya ɗauki alƙawari da 'ya'yan annabi Adam ko min zuhurihim, daga bayansu, akan abin da ya shafi zuriya. Mun san abin da ya faru a alamin zarra ko, wanda Allah ya tara mutane a wannan lokacin a bayan annabi Adamu, wa ashhadahum ala anfusihim, Allah madaukakin sarki ya shaidar wa mutane cewa shine mahaliccin su akan kansu. Yace alastu bi rabbikum, ba ni ba ne ubangijinku wanda in kun zo duniya ya kamata ku bauta mai? Kaga ai an ba da amsa, aka ce kalubala ko. To sai suka ce wa anna Muhammadar rasuli, wai a wancan lokacin Allah ya ce lalle annabi Muhammad manzona ne, wa anna Aliyan amirul mu'minina. Wai tun a alamun zarra Allah ya kira shi ya ce masa amirul mu'minina. Allah ya tsine wanda ya wa annabi ƙarya. Haka suka faɗa. Wannan hadishi ne a cikin Usulul Kafi, hadishi cikin Usulul Kafi, Kitabul Hujja, a mujalladi na 1, shafi na 479. A nan aka samu wannan hadishi a cikin littafin 'yan Shi'a. Yawa, wannan hadishi, yawa, hadishi cikin littafin 'yan Shi'a, daga nan aka samu shi. Yawa, haka suka faɗa. In kana neman inda ƙarya take da tatsuniya, in ka riga ka ɗauki littattafansu, wallahi wani abun kana karantawa ya ɓata maka rai, wani abun in kana karantawa wallahi ko kai kaɗai ne a ɗaki ba kuwa, sai dai aka kana dariya a rasa sanin dalili. Wallahi
Mara karin ya ce yana karanta ya tuntsire dariya.
wallahi wani abun in ka karanta wallahi sai kai ta dariya, saboda a littafin in Shi'a ne za ka samu isnadin jaki daga baban jaki zuwa kakan jaki har zuwa ga annabi Nu. Wallahi cikin Usulul Kafi akwai isnadin jaki. Saboda Allah ka gani. Wa rawa aidan an Jabir, ya sake ruwaitowa daga Jabir yake cewa qala nazala Jibril alaihi salam bi hadhihi al-aya, malaika Jibril ya sako da wannan ayar ala Muhammadin hakaza, akan annabi Muhammad, cewa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fi aliyin fatu bi suratin min mislihi. Wataƙila baka taɓa jin wannan tafsirin ba ko? To in sun zo sai su ce wai ai tafsiri ne, su kuma sun ce haka za me haka ayat ta sauka. Idan haka ayat ta sauka, abin da ya zo a cikin masdarin littafin ku na ruwaya, sai sahabbai ba su rubuta ayar ba a haka.
Sun canja Qur'ani ko ba canza ba? Sun canja. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna, in kuna kokonto akan abin da muka saukar ala abdina, akan ba mu fi aliyin, akan Sayyidina Ali, to fa atu bi suratin min misli. Kai ka dauna son zuciya. Ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbika fi aliyin. Wa haka yake a wajen su akwai ruwaya. Wa in lam taf'al fa ma ballagta risalata wallahu ya'simuka minan nas inna Allaha la yahdi al-qawmal kafirin. Wanda wannan ƙalubale ne Allah subhanahu wata'ala ya kawo gurare daban-daban a Makka, tunda larabawan Makka larabcinsu sun fi ya fi nauyi, sai Allah ke musu magana da irin uslubin ƙwarewarsu ta larabci. Da haka za ka ga irin su fa kubukibu fiha hum wal gawu. Kai daga jin kubukibu fiha ka san cewa larabcin gaske ake, ko kuwa irin su anilzimukumuha wa antum laha karihun. To lokacin da ya zamanto suna ji da larabcin, sai aka ɗauki irin yadda suke ji da larabcin ana musu magana da shi. Shi yasa lokacin da Allah ya ce fama lahum an tadhkiratu mu'ridin ka annahum humurun mustanfara farrat. Wallahi akwai larabawan da suna zaune a Makka ba su san kasawara ba lokacin da ayat ta sauka. Suka ce kuma me kasawara? Sai da wani balarabe zo daga ƙauye ana tattaunawa da shi, aka Imam al-Qurtubi ya kawo ƙarƙashin wannan. Sannan suka ji a firar da ake da shi ambaci kalman kaswara, aka tambaye shi me kaswara, ya ce ai zaki ne. Sannan kaswara yana ɗaukan mafaraucin da yake lallaɓawa yana so ya kama abu ta hanyar dabara, shine kaswara. Sannan suka gane cewa ai ga abin da ake nufi da kaswa. To da aka je aka fara tun daga aljanun qul in tama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi misli hadha alquran la ya'tuna bi misli walau kana ba'duhum li ba'din mai zahira. Aka dawo aya 10 ba za su iya ba. To da aka dawo Madina, ita kuma Madina bariki ce, domin ta haɗa Banu Qainuqa da Banu Nadir da Banu Quraiza, ga Ausu ga Khazraj. To sai Allah ya sake maimaitawa cewa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, idan kuna kokonto akan abin da muka saukar ga bawanmu, ku mutanen Makka da ya baro da kuma na Madina da yake rayuwa da ku yanzu, to menene? Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fatu me, to ku zo da sura min mislihi. Fatu bi suratin min mislihi, ba wai sura irin ta alqur'ani ba kadai zaka kirkira ka zo da ita irin inna haɗina ba, ita ce mafi ƙarancin sura ba. Idan ka zo da irin ta kuma, to sai kuma ka zo da mutum irin annabi wanda kowa ya yarda bai taɓa zuwa makaranta ya koyi karatu da rubutu ba. Shine fatu bi suratin min mislihi. Ka zo da sura irin ta ƙur'anin, sannan ka zo da mutumin da kuma an yadda bai taɓa zauna ya koyi karatu da rubutu ba, sannan ya kawo sura irin ta alƙur'anin, sannan za ka iya amsa ƙalubalen. In ka zo da ka je ka yi haɗe-haɗenka, ko da ya yi shubuhu na ƙur'ani, idan mutumin da ka zo da shi wanda ya je yi haɗe-haɗen, in a tarihi an san inda ya taɓa koyon karatu, a ya an samu matsala, an faɗi. To kaga sai suka ce to wai fi aliyin ake magana. Wannan ya zo cikin Kitabul Hujja min al-Kafi, babu fihi nuktatun wa nutfun min at-tanzil, a shafi na 484. Wa rawa an Abi Basirin an Abi Abdullahi fi qawlihi sa'ala sa'ilun bi adabin waqi. Mai tambaya yayi tambaya dangane da azaba da za ta auku lil kafirina, ga kafari, sai suka ce bi wilayati Ali laysa lahu dafi, ba wanda zai iya tunkuɗe wannan. ثم قال سيتي هكذا والله نزل بها جبرائيل عليه السلام على محمد صلى الله عليه وسلم. To ba mamaki kana iya samun watakila irin wannan ruwayan a littafin sunna. Wasu ba su damu da isnadi, wasu kuma suna kawo abu don su karyata abin nema. To amma yan dan shi a na ka sai ce ka je ka duba Ad-Durr Mansur fi Tafsiri bil Ma'sur, Suwidi ya kawo. An fahimta? To shi da ya ce kawai zai at-tafsiri bil ma'sur, duk abin da aka faɗa akan aya ko ya inganta ko bai inganta ba zai kawo. Kaga ba itibari da wannan a matsayin abin da ya shafi harkar tafsiri. Ya ce zai yi ruwaya ya kawo abin da aka faɗa, ko ya inganta ko bai inganta ba, shi ba matsalarsa ba ne, an dai faɗa to zai kawo, shikenan.
Warawa an Abi Hamza an Abi Abd Jafar alaihi salam qala, yake cewa nazala Jibra'ilu bi hadhihi al-aya hakaza fa aba aktharun nasi, mafi yawancin mutane sai suka ƙi, illa mi fa aba aktharun nasi bi wilayati Ali, sai mafi yawancin mutane sai suka ƙi wilayar Sayyidina Ali. Haka suka faɗa. Maiman fa aba aktharun nasi illa mi illa kufura ko. To fa aba aktharun nasi bi wilayati Ali, mutane mafi yawanci sai suka ƙi wilayar Sayyidina Ali illa kafuran, face kafirci suka zaɓa wa kansu. Qala, ya ce wa nazala Jibra'ilu bi hadhihi al-aya hakaza wa qul al-haqqu min rabbikum, gaskiya ta zo daga wajen ubangijin ku fi wilayati Ali, faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, wanda ya ga dama ya imani, wanda ya ga dama ya kafirce. Inna a'tadna lil-zalimina ala Muhammadin nara. Wallahi inda na sani da na ɗauko Usulul Kafi, kamar da zai ba da misali irin waɗannan tafsiran. Wallahi babu guda ya buɗe, akwai ayoyi suna da mugun yawa da aka yi musu irin wannan fassara. An fahimta yi nazala bihi ruhul amin, ala qalbika me nazala bihi ruhul amin, sai ce ala qalbika fi wilayati Ali litakuna min almunzirin bi wilayati Ali. Haka suke faɗa. Wannan fa yana cikin Kitabul Hujja min al-Kafi aidan, a mujalladi na 1, shafi na 493. Wa an Jabir an Abi Jafar alaihi salam ya ce qala hakaza nazalat hadhihi al-aya walau annahum fa'alu ma yu'aduna bihi fi aliyin lakana khairan lahum. Da mutane sun yi wa'azi da abin da ake musu aiki da shi akan lamarin Sayyidina Ali, to da ya zama musu alheri. Wa an Minkal an Abi Abdullahi alaihi salam qala, ya ce nazala Jibra'ilu ala nabi ala Muhammadin sallallahu bi hadhihi al-aya hakada ya ayyuhal ladina utul kitaba, ya ku wa'inda aka ba su littafi, amanu bima nazzalna fi aliyin nuran mubina. Wannan fa yana cikin Kitabul Hujja min al-Kafi a mujalladi 1, shafi na 485. Wa an Jabir an Abi Jafar alaihi salam ya ce nazala Jibra'ilu bi hadhihi al-aya ala Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama bi samashtaru bihi anfusahum, ko tirda abin da suka sai wa rayukansu, an yakfuru bima anzalallahu, a ce su kafirce wa Allah ko su kafirce da abin da Allah ya saukar, sai suka ce fi aliyin, akan lamarin Sayyidina Ali bagayan, saboda zalunci. Wanda kaga Allah yana magana akan abin da ya shafi Yahudawa ne ko, tunda kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ije garin Makka su suke ba da labari, wa kanu min qalli yastastihuna ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi. Sanda abin da ya zo suka sani sai suka kafirce, suka kiyarda, sai Allah ya ce to tsinuwar Allah ta tabbata akan kafirai. To shine Allah yake faɗa. To kaga sai suka ce akan Sayyidina Ali. Wannan ma yana cikin Kitabul Hujja, mujalladi ne, shafi na 484. To shine malam ya ce wa yudhkaru ko wa yadhkuru Ali bin Ibrahim al-Qummi fi muqaddimati tafsirihi. Qummi ya faɗa a muqaddimar tafsirinsa annahu tara'a ala al-Qur'ani taghyirun wa tahrifun, ya ce ya auko wa al-Qur'ani jirkitarwa da kuma wato abin da ya shafi karkatarwa. Wa yaqulu, yana cewa amma ma kana khilafu ma anzala Allah, amma sabanin abin da Allah ya saukar, fa huwa qawluhu ta'ala, shine faɗin Allah ta'ala, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billahi. فقال أبو عبد الله، سي أبو عبد الله عليه السلام قارئ هذه الآية يتي خير أمة تقتلون أمير المؤمنين. Allah da ya ce kuntum khayra ummatin, tiya za a yi mafi alherin al'umma a samu a cikinsu wanda za su kashe Sayyidina Ali wal Hasan wal Husaini bin Ali, da Hasan da Husaini dan Ali? Faqila lahu, sai ce masa to fa kaifa nazalat yabna Rasulillahi? To in dai ko bai dace ayan nan ta zama kuntum khayra ummatin ba, al'ummar da take ita ce mafiya alheri a cikinta a ce a samu, to yaya ta sauka? Faƙala, sai ce nazala kuntum khaira a'immatin ukhrijat lin-nasi, ku ne khairu a'imma. Sahabbai da suka zo hada Qur'ani sai suka ce da khairu a'imma, sai suka ce khairu ummatin. Qala, sai ce wa amma ma huwa Muharrafun minhu fa huwa qawluhu, amma abin da aka karkata faɗin Allah, lakin Allah yashhadu bima anzala ilayka, Allah yana shaida da abin da isaukar maka. Sai suka ce fi aliyin kaza nazalat, haka ta sauka. A baya mun ka misali sun irin su inna alaina lil huda, ko sun ce inna aliyan lil huda wa inna lana lil akhirati wal ula, sun ce wa inna lahu lil akhirati wal ula. Shi sai da na Ali yanzu inna alaina ba a wajen Allah ba lil huda, ba wajen Allah shari'a take ba. To sun ce asalin ayar yadda take inna aliyan lil huda, wallahi Sayyidina Ali shine shari'a. Wa inna lana, ba Allah ba ne ya ce duniya da lahira a gurin mu take, sun ce a'a wa inna lahu lil akhirati wal ula ne, a wajen Sayyidina Ali ne duniya da lahira take, ba a wajen Allah ba. An fahimta yi wannan maganan tana cikin tafsir wa qawluhu ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika fi ali. Wannan duka yana cikin tafsirul Qummi, muqaddima ta shi mai gabatarwa, a shafi na 36 juz'i na 1. Wa rawal Kulaini an Husayn ibn Miyah an man akbarahu qala, ya ce qara'a rajulun inda Abi Abdullah alaihi salam, wani mutum ya karanta Qur'ani a wajen al-Imam Ja'far as-Sadiq, wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna, ku tashi ku yi aiki, Allah da annabi da masu imani za su ga aikin ku. Fa qala, sai ce laysa hakaza, inna ma hiya wal ma'muna. A'a, ba haka ayat ta sauka ba, wal mu'minuna ba ne, wal ma'mununa, da waɗanda aka amincewa ne. Sai ce fa nahnul ma'mununa, mu ne waɗanda aka amincewa din. Haka ayat ta sauka, maimakon wal ma'mumuna sai sahabbai suka canna, sai suka sa wal mu'minuna. An fahimta yi wannan ya zo Kitabul Hujja min Usulul Kafi, mujalladi na 1, shafi na 492. To shine malam sai ya ce fa hadhihi hiya riwayat fil wilaya, wa'annan su ne ruwayoyin da suka zo akan wilaya. Wa misluha kathiratun wa kathira, kuma irin wannan tana da mugun yawa fi kutubi hadisihim, a littattafansu na hadisi, wa tafsirihim, da na tafsiri, wa gairiha, da waninta. Wallahi kaɗan nan malam ya kawo. Wa fal maqsudu, manufa dai, annahum yaquluna, suna faɗa, bit tahrifi fil Qur'an, cewa an jirkitar da Alqur'ani, li agaradin minha, saboda wasu manufofi, daga ciki ithbatu mas'alatil imama wal walaya, tabbatar da matsala ta imama da wilaya, allati ja'aluha asasad dini wa aslahu, wanda suka je suka ɗauke ta ta sa suka zama asasi na addini da kuma asali na addini. Shi yasa tanaqudat, a maganganu masu cin karo, suka yi mugun yawa a Shi'a, har ma ya zamanto sun rasa yadda za su iya kare maganganun. Shi yasa gashi nan ta haddusan bi ni'matillahi la fakara. Daga duk wanda muka yi karo da shi sai ya gane cewa ya yi karo da jikokin Shekul Islam bin Taimiyya, ko kuwa yawa. Amma dan shi a yadda yake da mugun jayayya ta ba gaira ba dalili, in kaga yana kiyaye ka kana Ahlus Sunna, ya san bugu zai ci na karatu, shi yasa sai ya kiyaye ka. Yasa kuke gani bin su muke karce suke suna guduwa. Yawa. Saniyan, na biyu, i'taqada shi'atu taharifa fil Qur'an, yan Shi'a sun kudance taharifi a Qur'ani ne, li yatakhallasu, dan su kuɓuta, min at-tanaqudi, saboda maganganu masu cin karo, alladhi bainal Qur'ani wa kutubi Shi'a, wanda ke tsakanin Qur'ani da littattafansu, min haythu manzilatu sahaba radiyallahu anhu, ta yadda littattafansu ta ruwaito cin mutuncin sahabbai, shi kuma Alƙur'ani ya kawo maganan yaban wa sahabbai. Dan wallahi ban ga yadda za a yi ka karanta Ƙur'ani karatu mai kyau ba, kai imani da Ƙur'ani imani mai kyau, kuma ya zamanto kana sukan sahabban manzan Allah. Wallahi ba zai taɓa yiwa ba, ba yadda za ka yi. Dole in ba ka koma waɗannan ruwayoyin na ƙarya ba, to ba za ka iya sukan sahabban manzan Allah ba. Wadhalika anna alqur'ana alkarim, wannan ya faru saboda Alqur'ani mai girma, yadhkuru fadla ashab rasulillahi, yana ambatan falalan sahabban annabi, annabin alkarim mai karamci, haisu ya shahadu alqur'anu, ta yadda Alqur'ani ne yake shaida, ala maqamihim sami, akan matsayinsu wanda yake maɗaukaki, Wa sha'anihim al'ali, da sha'aninsu wanda yake maɗaukaki shi ma. Za mu ga cewa duk wani ƙa'ida da kaga ana sakawa na aljarhu wa ta'adilu dan a gane wane mutumin kirki ne a karɓi ruwa ya sa, ko wane ba mutumin kirki ba ne a ajiye ruwa ya sa, wannan fa tana ɗabbaƙuwa ne daga kan tabi'ai abin da yau ƙasa. Da aka sahabban annabi da aka zo kansu, Allah ne da kanshi ya ce bai buƙatar kowa ya sa baki, a ba shi guri, shi zai jarhi da ta'adili a kansu in cin cancanta. Shi ne kawai. An fahimta ai? To shi ne ko satin da ya wuce muna karatu da mata akan littafin Sifatul Mar'atul Muslima fi Daw'il Kitabi was Sunna, da muka zo hadisin Gamidiya, na ce idan ɗan Shi'a za ku tattauna akan adalar sahabbai, kar ka yadda da ta'arifi na adalci na malaman hadisi wajen karɓar riwaya, sannan kar ka yadda ta'arifi na adalci a kotu. Ka san idan malamai suka ce adili, idan ya shafi sahabbai, suna nufin wanda yake yana da alhasanatu galabat ala sayyi'atihi. Shine wa? Shine wa? Shine adili. Yana da alhasanatu galabat ala sayyi'atihi. Amma ba da ma'anan cewa wai wal adilu, shi adali shine man yastanibul kaba'ir, wanda ya nisanci kaba'ira bai aikata su, wa yattaqi fi galibi mi as-saga'ira. Yanzu wanda suka gudu a ranar Uhudu, abin da suka yi a ranar a Uhudu, saga'ira suka yi ko kaba'ira suka yi? Kaba'ira ne, saboda gudu a gurin yaƙi yana daga cikin kaba'ira. Amma adilai ne ko ba adilai ba ne? Abinda suka yi, Allah ya ce ya yafe ko bai yafe ba? Ya yafe. Wanda suka gudu a Hunain, wa yawma Hunainin idh a'jabatkum kasratkum falan tughni ankum mi wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum thumma anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa alami wa ala al-mu'minina. Abinda suka yi a ranan kaba'ira ne ko ba kaba'ira ba ne? Adilai ne ko ba adilai ba ne? Adilai ne. Saboda mai wannan guduwan ɗaya da suka yi, kafin su yi wannan suna da hasanatu galabat alami akan wannan abin da suka yi ƙwaya ɗaya. Shi yasa zaka ga in sun yin da wannan abin, Allah yake musu mu'amala sai ce ni kuka wa laifin kuma na yafi. Ba shikenan ba? To shine nake cewa idan ka kawo hadisin Ma'is ka ce yayi zina, ai shi ya kawo kanshi gurin Annabi saboda tsoron Allah ya ce yayi, kuma sau huɗu Annabi yana mayar da shi har sai da ya kawo kanshi na biyar. Ma Gamidiya ita ta kawo kanta, ta ce ta yi, a tsayar mata da haddi. Duk malamai sun yadda idan mutum yi abu aka tsayar masa da haddi a duniya, to haddin kafara ne gare shi. Shi yasa da ya zo maganan kisan kai ya ce wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal udhna bil udhni was sinna bis sinni wal juruha qisa. Sai ya ce faman tasaddaqa bihi fa huwa kaffaratullah. So idan ka kawo maganan Gamidiya, ka kawo maganan Ma'is a matsayin sun yi wannan kuskuren sau ɗaya a rayuwarsu, to in ka gama kuma ka ce mutum ya faɗa maka alherin Gamidiya nawa a duniya, ka ce ya faɗa maka alherin Ma'iz nawa. Duk mutumin da kana iya addade sayyi'at ɗin shi, baka iya ƙirga hasanat ɗin shi, wannan ko ka ƙi ko ka so adali ne. To wannan shine abin da Allah ke wa Annabi, sahabban manzan Allah mu'amala da su. Shi yasa wani lokaci dan ya rufe ƙofar kar a taba su, tare da Annabi ba laifi yake yi ma, amma in ya tashi sai ce laqad taballahu ala nabi, sai ce wal muhajirina wal ansari alladhina tabauhu fi sa'atil usra. Wannan haka yake. To shine malam yake cewa martabatuhim raqiya, da matsayin su wanda yake maɗaukaki, wa darajatihim rafi'a, da darajojin su wanda yake madaukaka. Idh zakara Allahu azza wa jalla al muhajirin wal ansar, yayin da Allah ya ambaci muhajir da ansar, madihan akhlaqahum al karima, yana yaban ɗabi'unsu masu karamci, wasiratahum at-tayyiba, da tarihin su mai daɗi, wa basharahum bil janna, yayi musu bishara da aljanna, allati tajri min tahtiha al anharu, wacce ƙoramu ke gudana a ƙarƙashinta, wa wa'adahum, yayi musu alƙawari, wa bi khassatin, musamman a keɓance, Khulafa a Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ar-rashidina, khalifofin annabi shiryayyu, Ababakarin wa Umar wa Usman wa Ali, Abubakar da Umar da Usman da Ali, radiyallahu anhum bitamkin fil ardi. Allah ya yi alƙawari cewa zai ba su shugabanci a bayan ƙasa. Ya cika wannan alƙawarin ko bai cika ba? Mu ci mu jira. Wa bil khilafatar rabbaniya, zai ba su khilafanci na Allah fi ibadihi, a cikin bayinsa. Wa nashr ad-din al-islami sahih al-hanif, da kuma yada addinin musulunci ingantacce wanda ya karkata daga ƙarya zuwa ga gaskiya, ala aidihim, akan hannayensu, al-mubaraka al-maimuna. Al-mubaraka shi ma al-maimuna duka ma'anarsa shine mai albarka. Fi aqtaril ardi wa atrafiha, asasannin ƙasa da duniya. Wa raf'i rayatil islam wal muslimina, da kuma daga tuta ta musulunci da musulmin, wa ila'i kalimatihi, da kuma ya daga kalman Allah din, wa tashrifihi ba'dihim, da kuma sharrafa sashen su, bi dhikrihi, da ambatan su ma a rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, tare da annabi, wa inzalis sakinati, da saukar da ainihin wato natsuwa, alami ala rasulihi, akan ainihin wato annabinsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda wannan shine mu'amalar da Allah subhanahu wata'ala yake ainihin wato yi musu. Wannan shine mu'amalar da Allah subhanahu wata'ala yake ainihin wato yi musu. Da ga haka Allah ke hada, zai ce huwa alladhi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minina ko liyazdadu imanan ma imanihim ko. To wani lokaci zaka ga kafin ya faɗi cewa ya saukar da natsuwa a kansu, sai ya fara faɗa cewa ya saukar da natsuwa ainihin wato akan wa, akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan yake faɗa cewa ya saukar da ainihin wato natsuwa akan su masu ainihin wato imani. Ina fata an fahimta. Wannan shine abin da Allah Maɗaukakin sarki yake. Da haka za mu ga galibin inda Allah ya ambaci sakina a Ƙur'ani, in ka cire gurare guda ɗaya, to za ka ga duk inda Allah ya ambace ta, to ya yi magana a siyaƙin annabi da sahabbai ne. A ina ne? Shine a suratul Baqara kawai. Wa qala lahum nabiyuhum inna ayata mulkihi an ya'tiyakum at-tabutu fihi sakinatun min rabbikum wa baqiyatun mimma taraka ali Musa wa ali Haruna tahmiluhu al-mala'ika. Sannan sakinatun a nan gurin aka kawo shi na kira, sakinatun min rabbikum. Amma in ba nan ba, duk inda kaga sakina a Qur'ani, wallahi ka bi Qur'ani zaka ga cewa Allah ya ambaci sakina ne a muƙabilin ambatan sahabban manzon Allah. Ayar da muka kawo ɗazu a Hunaini da ta faru, da Allah ya gama bayan abin da suka yi, sai ce summa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi wa alal mu'minina. Allah sai ya saukar da natsuwa akan annabin shi, akan masu imani. Masu imanin nan da Allah ya saukar musu da natsuwa, ka san ba ni ba ne, ba kai ba ne, ba babana ba ne, ba babanka ba ne, ba malamina ba ne, ba wa ba. Wata hadisa ce ta faru, annabi yana cikin su, sanda ya kamata a samu rudu, to sai Allah ya saukarwa da annabin natsuwa, ba a samu ba. Su ma masu imanin da suke tare da su, sai Allah ya saukar musu da natsuwa. Shi yasa ya ce wa alal mu'min wa anzala junudan lam tarawa, ya saukar da rundunar da ku ba kwa ganin ta, wa azaba alladhina kafaru wa dhalika jazaa'ul kafirina. Wannan shine guri na ɗaya. Lokacin da ya gama magana, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru saniya isnayn idh huma fil gari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah fa anzala Allah sakinatahu ala rasulihi. Sai Allah ya saukar da me natsuwarsa akan annabinsa, wa ayyadahu bi junudin lam tarawha wa ja'ala kalimatal ladina kafaru sufla wa kalimatul lahi hiya al-ulya wallahu azizun Hakim. Wanda mun ce da mairi ɗaya ne, amma yana ɗaukar abu guda biyu. Sai na Abubakar suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wanda mun je ko dutse ne a haka a tsaye, tafiya ce kafin ka hau ka sauka ya kai awa 6. Kwarai kun fa an ɗauka tafiya dutsen da annabi ya hau da sai na Abubakar suka shiga dutsen, wanda Allah ya kira shi ya ce idhuma fil gari.
To wannan gar ɗin tafiya ce a ƙasa, in za ka hau dutsen inda annabi ya shiga ka sako, tafiya ce fa ta awa 6 ba. Amma wani yana cewa wai sai na Abubakar aya annabi ya bi shi ne wai saboda gudun wai in Abubakar annabi bai ja shi ba, wai saboda shi kansa Abubakar ɗin wai zai iya tona mai asiri. Allah ya tsine mu wannan aƙida da wanda ya dasa wannan aƙidar. To zaka ga guri na gaba Allah da ya ce huwa allazi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minina liyazdadu imanan ma imanihim walillahi junudus samawati wal ardi wa kana Allahu aliman hakima. Tunda ai sai da ya gama maganar inna fatahna laka fatahan mubina ko, to da ya gama maganar annabi ne sai ce to huwa allazi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minina. Ka san ba ni ba ne ba kai ba ne, su din dai da kake ki da Allah ya jarrabe ka da kiyaye su ne dai, su ne kuma wanda ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta mi fa anzalallahu sakinatahu ko fa alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata alaihim wa asabahum fatahan qariba. Ka sani. Sannan akwai ijja'ala alladhina kafaru fi qulubihim alhamiyata hamiyatal jahiliya fa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minina wa alzamahum kalimatat taqwa. Kaji abin da Allah ya ce ya lizumta musu kalmar taqwa wa kanu ahqqa biha wa ahliha, su ne ma abuta ita, su suka cancance ta ma, wa kana Allahu bi kulli shay'in alima. To shine malam yake cewa wa inzalis sakinati ala rasulihi wa ala Abi Bakarin fi kalamihi, da saukar da natsuwa a cikin akan annabinsa da Abubakar cikin maganganunsa, al-khalid al-mukhallad, wanda yake dawwamamme abin dawrama ilal abada har abada. Maganan Allah kenan. Kama qala Allahu azza wa jalla fil qur'ani, kama yadda Allah ya faɗa a cikin alqur'ani al-majid alladhi anzalahu ala Muhammadin wa a'tahu dimnana hifzihi ila yawmiddin. Allah ya ba da kansa cewa wannan alqur'anin ya tsare shi har zuwa tashin alkiyama. Qala fihi madihal muhajirin wal ansar, Allah ya faɗa yana yaban muhajir da ansar, wa ala ra'asihim Abubakar, kuma shugabannin wanda suka samu wannan yaban su ne Abubakar wa Umar wa Usmana wa Ali wa Talhat wa Zubair wa ghairihim. Allah ya ce was-sabiquna al-awwaluna, magabata na me na farko, min al-muhajirina ko magabata na farko. Kada ka ce min al-muhajirin, daga cikin muhajir. Wannan min din ba min ce bace da take bayanin sashi, min ce da take bayanin jinsi kawai. Ba wai min al-muhajirin wasu daga cikin muhajir ba, ko wal ansar wasu daga cikin ansar, a'a. Kamar yadda ba za ka fassara ba wa man yuti illaha war rasul fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim. Yanzu minan nabina zaka ce daga cikin annaba ko annabawan da Allah ya masa ni'ima, ko duk annabi Allah ya masa ni'ima? To in ko minan nabina ba tana maganan wasu daga cikin annabawa ne, domin in ka ce wasu daga cikin annabawa to bannar da za ta bayar akwai fa annabin da Allah bai masa ni'ima ba, kuma annabi ne wanda ba wanda zai faɗi wannan bai samu matsala ba. Da haka minan nabina tana bayanin jinsin annabawa ne, ba tana bayanin sashen annabawa ba ne. Da haka minal muhajiri ne wani ansar ba tana bayanin sashen muhajir da ansar ba ne, tana maganan jinsin muhajir da ansar ne. Kuma waɗannan aiki suka yi, wannan suka baro garin Makka tafiya kilomita 400 da wajen 20, kamar daga Kaduna zuwa Sakkwata a ƙafa. A daidai lokacin da ba wai kaman kai ba ne yanzu in garin ya zafi kaga za a canza kuɗi, garin bai ma ba, ka je ka tattara kayanka ka tafi tasha kai ka hau mota ka bar garin ko ka bar ƙasar. A'a, ina in za ka yi hijira jira kake yi sai ka lallaba tukunna, ka tabbatar ba mai ganin ka, sannan dare yayi sannan ka fice. Ba maganan kake wai ka fita da dukiyarka ba ko wani abu da ka mallaka, tunanin kake kai kai kaɗai ya za ka tsira da imaninka kawai. A lokacin da ba mashin ba mota ba kowane irin abin hawa, tafi kilomita 400 da wani abu a ƙasa don mutum ya tsira da addini. Ka zo kana ce wai kai wai wannan mutumin da wannan wai munafiki ne, wai kai ne mutumin kirki. Eh, saboda tsabar zalunci kawai. Eh, ai bai taɓa yiwa. To su ne muhajir. To al'ansar kuma wanda suka ba annabi gudunmawa a Madina da annabi ya zo.
Walladhina taba'uhum bi ihsanin, da waɗanda suka bi su da kyautatawa, radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah ya yadda da su, su ma sun yadda da shi. Shi yasa muke cewa al'amura ne guda biyu. Duk duniya ba wanda yayi abu biyu, su suka yadda da Allah kafin kuma su bar duniya suka samu tabbacin Allah ya yarda da su, sai sahabbai. Suka so Allah kuma kafin su bar duniya suka samu tabbas Allah yana son su, sai su. Su kaɗai ne. Yanzu duk wanda ke rayuwa a duniya zai iya ce maka yana son Allah, amma inda rigimar take, kai Allah na son ka? Kana iya cewa ka yadda da Allah, kai Allah ya yadda da kai? Nan ne rigimar. Su kuma gasa suna taka tafiya a doron ƙasa, Allah yana kallon su da kanshi yana ce masa radiyallahu anhum wa radu anhu. Sun yadda da shi, shi ma ya yadda da su. Kuma wannan yaddar Allah ita ce ya ce wa ridwanun minallahi akbar. Wallahi ka samu yadda a duniya, Allah ya ce ya yadda da kai, irin wannan yadda ya ma fi shiga aljanna girman an je gobe alkiyama. To wa'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu, Allah ya musu alƙawarin aljanna wacce ƙoramu ke gudana a ƙarƙashinta, khalidina fiha abada, za su dawwama a cikin ta har abada. Zalikal fawzul mubin, wannan shine rabo wanda yake mafi girma, ko rabo wanda yake mai girma. Mun faɗa salikal fawzul azim, rabo wanda yake babba. Mun faɗa mun ce duk Qur'ani idan ka bi wa adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu ya kai guri wajen 55, tun daga wa bashiril ladina amanu wa amilus salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha, ko haka zaka dinga ganin shi, wa anabin tajri min tahtiha, haka zaka dinga ganin shi waje kusan 55. To babu inda Allah ya kawo wa adda lahum jannatin tajri babu min din sai nan kawai. Shi kaɗai ne ƙwallin ƙwar a Ƙur'ani. Amma duk inda ka gan shi, wala unabbiukum bi khairin min dalika lilladhina taqaw inda rabbihim jannatun tajri min tahtiha ulaika lahum jazaohum hum maghfiratun min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha. Zaka ga akwai min tahtiha, akwai min tahtiha, amma nan ne kaɗai wa adda lahum jannatin tajri tata babu min din. Dan me? Dan Allah ya faɗa ma duk al'ummar duniya, duk wani mutum da ba sahabi ba, aljannar sahabbai ta fi tabbas sama da wanda ba sahabi ba. Shi yasa da aka zo tasu ba a buƙatar a ce wa adda lahum jannatin tajri min tata, wa adda lahum jannatin tajri tata hal anharu, kawai saboda tsabar tabbatuwarta. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace. Da haka ana nuna mun cewa lokaci yayi, bari mu ci birki a nan gurin, gaba sai mu tashi akan wannan ayar. Akwai saƙonni kamar yadda 'yan uwa suka sani cewa mun saba yi. Saƙon da nake so in rufe da karatu na yau, saƙuna ne kamar ainihin wato haka. A saƙo na farko, kowa ya san cewa zaɓe yana karatuwa, saura 'yan kwanaki ne. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sani duk abin da ya kamata mu faɗa mun riga mun faɗa, sai dai mu ƙarasa kawai mu ciki abin da muka riga muka ainihin wato ɗauko. A shi wancan mai tabaran awwala ɗin, kun san a farko kafin primary election ya goranta wa Buhari. A masu jin Yarbanci sun san watakila in an ce Emeleko mai kenan, ba lokaci na ba ne. Abinda aka ce kalma kenan take nufi, Emeleko lokacinsa ne, ba maganar demokaradiyya ake yi ba. Idan shugaba ya cancanta mutane su zaɓe shi, a zaɓe shi, magana ce tawa ta lokacinsa ne. Wannan yasa ku kalli a duk arewacin Najeriya hadda Abuja, ta fuskar abin da ya shafi kasuwanci ba za ka haɗa Kano da Abuja ba, domin ko ta fuskar tashin jirgin sama da sauka da zuwa umara da ake yi, ba za ka haɗa Kano da Abuja ba. Amma da ya zo garin Kano cewa yi a sa masa kiɗa zai yi rawa, ba ka yi ce ba. Amma da ya tafi jihar Bini, a bayanin da ya a jihar Bini wanda ya shafe su, sai da ya ɗauki kusan minti 19 da 'yan sakwanni. Amma a Kano sai ya ce a sa masa kiɗa ya mai Da Allah ba haka aka yi ba? Ai kowa ya gani ai. A daidai lokacin da ya je Kano ya ce a sa masa kiɗa zai yi rawa, har ya bar Kano bai faɗi ajanda ko blueprint da yake da shi akan 'yan Kano da kasuwancin Kano ba. A daidai lokacin wasu ke shiga rigar addini suna so su yaudari mutane da ita. Tambayar da kun ga maganar da kuka ga Hajiya Naja'atu ta ce ta bi shi har Ingila, ta je ta zauna da shi, ta ce ya faɗa mata me blueprint ɗin da ya yi dangane da arewacin Najeriya. Wanda suke ganin maganganun da ta faɗa ƙarya ne, to ga tambaya guda biyu. Idan kai malamin addini ne da ka ce a yi shi jihadi ne, kun san an yi taro a nan garin. Da aka yi taro a nan garin, a wajen taron ne aka ji wani yana jan aya yana cewa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Wallahi tallahi wai idan ka soki lamirin wannan Ahmad ɗin, to wancan Ahmad ɗin da ke cikin aya fa shi ka soki lamirin shi. An fahimta yi. So abin da muke cewa da 'yan siyasan da suka ɗauko shi, wanda suka ce ƙarya take yi, da malaman addini, mutumin nan ya riga ya gama karanta mutanenmu na arewa cewa kuɗi ne matsalarsu. Saboda haka bai buƙatar wai arewa sai tana da wani blueprint da za ko shine ai da zai a cire ta daga cikin matsala. An riga an san farashin kowa, kuɗi ne zai yi maganin wa. Shi yasa nake faɗa wa mutane, da a ce abin da muke kuɗi yasa muke yi, wallahi da mun san inda za mu je mu samu kuɗi, amma ba haka ba ne. Saboda haka muna so idan 'yan siyasa ne, tun daga gwamnoninmu, don Allah daga lokacin da suke yawo da shi cewa a matsayin ɗan takarar kara, menene blueprint ɗin da ya ce in ya ci ga abin da zai wa yankin nan? Akwai wanda ya mana bayani? Ta ɓangaren malaman addini da suka ce zaɓensa jihadi ne, da Allah wani blueprint yake da shi ga addini in ya ci da za mu goyi bayan a rigima ta yadda in an ci mu san cewa akwai wani abu da aka shirya ma addini. Wannan ita ce kai amsar da muke nema su bamu. Ba magana ba ce ta hayaniya ko ta zage-zage ko ta rigima. A'a, alkalamu bil kalam. Shi kenan, wannan kenan. Sannan sai magana ta gaba. Akwai wasu maganganun muna yi ne saboda waɗanda suke tambayan mu wani abu ko suro mana. Wallahi mun san cewa ba maƙiyan mu ba ne, ba kuma atakin ɗin mu suke yi ba, bal ma hasali suna daga cikin masoyan mu lamba ta ɗaya ko ƴan gaba gaba. To shi yasa an sun curo da abu, tun da mun fahimci ba ƙiyayya ba ne tsakanin mu da su, sai mu ba da amsa a madadin su da madadin wasun su. Gab da zan fito karatun nan, akwai wanda muka yi waya da shi, cikin maganganun da yake faɗa ko a wani gurin ya ji wanda yake ganin zai soki Waziri da shi, yana so in ba shi me, in ba shi ainihin wato amsa akan wannan magana. Sai na ce masa sai yana so in ba shi amsa akan wannan. Waya gina makaranta American University ko? Makarantar ta fi ƙarfin ɗan mai ba kowa ke iya ba. Sai na ce to wannan ƙofar idan muka buɗe ta za mu soki mutane da yawa. Sai wanda muke magana da shi, na ce tun da kai ɗan Zariya ne, na ce yanzu Malam Albani ai ya gina makaranta, Allah ya ji kansa kafin ya rasu. Dan Allah makarantar da Malam Albani ya gina a nan gurin kowa ne ke iya ɗaukar ɗan shi ya kai? To yanzu shi kenan tun da Malam Albani ya gina makarantar da a cikin mu ba kowa ke iya ɗaukar ɗan shi ya kai makarantar ba, wannan kuma sai ya zama da shi ya cancanta mazagi Malam Albani. Yanzu kwanan nan Sanata Alu ya buɗe makaranta a Wamako. Abinda aka faɗa min kuɗin registration da waye da a shekara, waye yake faɗa min an ci ya kai 700,000 da wani abu. Eh? 780,000 da nawa? Wanda suke wannan suka dan me ya zamanto ga mutane da yawa sun buɗe makarantu na kuɗin da ba kowa ke ɗaukar ɗayansu su kai ba, amma dan Allah me yasa sai ya zamanto Waziri ne kaɗai ya zama abin suka? Na zo nan gurin ba an taɓa buɗe gidan abinci ba nan restaurant. Dan an zo an buɗe abinci yana da tsadan da baka iya ci, shikenan kuma sai ka sauƙi mai gidan abincin. So ina ganin wannan ƙofar ya kamata masu yin wannan sukan ji tsoron Allah.
Daga ta Kawu Sumaila ko? Shi ma da ya buɗe a Kano ko? Ko? Ita ma ta kai 600,000. Kaji Kawu Sumaila ma ya buɗe. A Kano. Amma shi Kawu Sumaila da ya buɗe bai zama abin suka ba, Waziri ne kaɗai makarantar shi ta tsoniya mutane zama abin suka. Dan Allah mutane mu dinga yin adalci in za mu magana cikin maganganun. Magana ta ƙarshe da zan yi akan wannan gabar, sai maganar abin da ya shafi jifa shugabanni. Ina so mutane su sani cewa yadda muke da haƙƙi akan shugabanni, shugabanni suna da haƙƙi akan mu. Kuma wallahi in ba isa abin aka tafi lahira cika su ya biyo gette. Yanzu ƙarƙashin la yuhibbullahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man, malamai sun yadda cewa idan an maka abu mara kyau kana iya bayyana abin da aka yi maka. To shi yasa aka yadda in an zalunce ka karama gwargwadon yadda aka zalunce ka. Yanzu idan shugaba ya zalunci mutane wani abu na haƙƙinsu ko kuɗi ko dukiya ko wani abu, sai wani ya fito cikin jama'ar gari ya kalli shugaban ya ce Allah ya tsine masa albarka. Yanzu da shi da ya cuta ta kuɗi ko ta dukiya ko ta wanda ya fito ya ce Allah ya tsine mai albarka, waye zaluncin sai fi? Ku je ku duba littattafan malaman tafsiri ƙarƙashin la yuhibbul jahul jahra bisu min alqawli illa man zulim, za ku ga maganganun da malamai suka. So abin da muke cewa da ɗai da rana ɗaya kowa ya sani abin da shugabanni suke mara kyau ba mu taɓa goyon bayan shi kuma za mu goyi bayan shi ba ila yawmil qiyamati. Amma ba a muƙabalantar bid'a da bid'a, ba a muƙabalantar ɓanna dawa, ba a muƙabalantar saɓo dawa. Idan an samu bid'a sunna ake sawa a ture ta. Idan an samu ɓanna me ake sawa a ture ta? Idan an samu aikin saɓo sai a sa aikin ɗa'a a tunkuɗe shi. Abinda shugabanni suke yi na danna haƙoƙin mutane ba daidai ba ne, ba wani wanda ya san ya kamata zai goyi bayan. Sannan abin da su kuma mutanen gari suke yi na ɗaukar mataki na faɗa da shugabannin da yi musu jifa in sun zo guri da rashin mutunta su da tsine musu albarka, shi ma mutanen gari ya kamata su san cewa wannan abin saba ma Allah ne. To in saban Allah da saban Allah suka haɗu, to sai Allah ya zara hannun shi, sai ya ƙyale kada wanda ya fi ƙarfi su ya hau kan wani. Kuma wallahi na faɗa ɗazu nake cewa duk duniya, ni dai yanzu kaga dai ustazu ne ku, wallahi ba zan hau titi ba ina tafiya da jami'an tsaro na soja da police da DSS da civil defense in bari wani ɗan iska zaune gari banza ya keta mutunci na. In dai ya keta mutunci na, to Allah ya ɗebe musu albarka, ba su yi aikin su ba wallahi. To in wannan bai yiwa gare ni ni yanzu, to ya kake tsammanin ragowar masu mulkin da ba tarbiyya ta addini suke da shi ba? Duk duniya ko Amerika da Ingila ba yadda za a yi ka tare shugaba ka ɗauko makami kana ƙoƙarin kaiwa kan shi da sunan demokuraɗiyya a ƙyale ka. Ai na ce ga Nijar nan kusa da mu, a tsallaka a gani idan abin da ake kwatantawa irin wannan a Najeriya. Najeriya ne kaɗai za ka ga ƙaramin yaron da ko ba shugabanci a hannunka ka yi jika da shi, amma sai ya zo ya kafa kyamara ya ɗuɗɗura maka a shari'a. Najeriya kawai ake wannan. Saboda haka mutane lokacin da muke cikin matsala, to mu sani abin da zai warware matsalar mu ba muƙabalantar saɓan Allah da saɓan Allah ba, muƙabalantar saɓan Allah da ɗa'a gawa. Idan su shugabannin sun ƙi bin Allah a inda ya dace, mu a inda ya dace dalili ne mu ce mu kuma ba za mu ba Allah ba. Lokaci yayi mutum ne shugaban ku sai ya ƙi tashi ya sallah, sai ka ce to billahi allazi tun da ya ƙi yin sallah kai ma sallah ka fasa. Yanzu shugaba Muhammadu Buhari ya tafi Kano, yanzu interlock ɗin da ya fito daga Wudil zuwa cikin garin Kano a gefen hanya, in ka kalli bidiyon abin da ya faru, an je an ɗaɗɗauke interlock ɗin, an ɓamɓare titi, an zo an yi jefa-jefa da shi. Dala yanzu da aka ɓamɓare interlock ɗin waye ya cutu? Shi ko su? So irin wannan ƙofar da za a buɗe idan aka yi ɗaya biyu, to nan gaba zai sa jami'an tsaro za su yi makansu mataki. Da zaran an sake za su ɗauki matakin duk wanda za su kashe sai sun kashe. Kuma yanzu idan an kashe, waye ya samu matsala? Idan an kama an ɗaure cikin waɗanda shi wannan jefa-jefan, Idan shugaban ya tafi, mafi yawanci kame kame yana biyowa. Wani wallahi in aka kama shi aka je aka ajiye shi, daga nan an manta da rayuwar shi kenan, sai yadda hali. To da haka dan girman Allah na roƙa haɗa na ce talakawa su yi makan su faɗa a irin wannan abu. Gab da magariban nan taso akwai wanda muka mutane, na ce yanzu ‘'ya'yanka akwai wanda ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza na karatu. Na ce wallahi na san cikin irin wannan abin da ake ban taɓa ganin ɗanka ba, kuma baya iya shiga saboda kafa shi da kai ka bashi tarbiyya ta karatu. Na ce me yasa ba za mu ji tsoron Allah ba? Yanzu idan abin nan da ake na arziki ne, da ɗan siyasa da malamin addini sanda za a yi dala ba su ya kamata su zo su jagoranci mutane ba a yi. Amma wanda ya ƙi fitowa ya jagoranci mutane ya koma gefe ya ce kuma yana goyon bayan abin, wallahi in dai ba za ka zo ka jagoranci mutane abin ba, kai ma ka yadda abin da ake ba na arziki ba ne. To abin da muke faɗawa mutane, musamman talakawa, ku yi haƙuri. Yanzu gaba ɗaya an shafa shekara 8 saura 'yan watanni wanda duk suke kai. Ku yi haƙuri yadda annabi ya ba da shawara, in an samu shugabanni wanda suke gudanar da abin da ba daidai ba, ku yi haƙuri. To muna ba ku shawarar da annabi ya ce ku yi haƙuri. In ka ga shawarar annabi ba ta yi ma ba, to ka saɓawa annabin ka gani, za ka ga abin da zai biyo baya kuwa. Wannan shikenan kawai. Magana ta ƙarshe, wallahi mu kanmu talakawan babu alheri a zuciyarmu mafi yawanci. A program ɗin da na yi shekaran jiya, kuma ina da shi in a wayata, lokacin da wannan ya zo ya sa magana cewa za a yi canjin kuɗi, ya sa kwana 100. Yanzu da aka yi fira da wajen kusan mutum 10, talakawa ne biyu ita zo za ta yi fira da kai, to me za ta ce, me za ka ce? Sai mutum ya ce a shi na ruwan shi, yana da kuɗi ne, a canza mana, saboda yana ganin ai ga irin su Alhaji Muhammadu yana hawa mota, ya dan gina gida mai kyau, alhamdulillah. To Allah ya sa a yi canji, Alhaji Muhammadu ya kare da ni da shi a dawo a zama ɗaya, ai ban da ko sisi. Yanzu da aka yi canjin, talakawan da suke gurin masu kuɗi su kare da masu kuɗin da talakawan ke shan wahala yanzu? So mu dinga kullum sai in kana fatan alkhairi ga wani sannan alherin yake tabbata gare ka. Amma ba yadda za a yi mu kanmu a mafi yawancin mu zukatanmu babu alkhairi, sannan ka ce wai kai alherin ya tabbata gare ka. Kuma ku je ku bincika ku gani, ko ana cikin yanayin canjin nan, akwai rahoton da na ga wani gidan rediyo sun ɗauko, akwai wanda ya zo wucewa banki ya ga layi, ya ce wallahi tallahi ya talauci ya mai rana. Wai ga mutane a layi da yake suna da kuɗi, gashi nan kaga a layi ana rana, amma shi da bai da ko sisi ba abin da yana mai da layin. Ka gani? Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Saboda haka Allah ya sa mutane su fahimci saƙon kuma su ji saƙon. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.